أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a gurguje ina so zan ɗan yi tsokaci kamar yadda aka ga sanarwa akan mas'alar kama Maulana Al-Khalifa Sheikh Muhammadu Thani Sheikh Abdulkadir Zaria, wannan ibtila'i da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe shi, ya jarrabe mu gaba ɗaya. Da farko muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amintar da shi, ya gaggauta masa faraj da shi da mu gabaki ɗaya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda abin ya faru ban yi ƙoƙarin sa bakina ba a media, saboda mun yi imani a bi hanyoyin da suka fi dacewa domin kuɓutar da Maulana Al-Khalifa shine mafi muhimmanci da a ce sai mun yi magana. To ɗaya kenan. Na biyu kuma, masu magana suna ta yin magana. Duk lokacin da wani aiki da ya kamata a yi wasu suka yi, to kamar kai kai. Saboda haka na ga ba buƙatar a dole sai mun yi ta duplicating magana, wane ya faɗa, wane ya faɗa, wane ya faɗa, kuma dukan mu abu ɗaya ne muke yi, shine kira. To a hakika tun daga lokacin da wannan abu ya faru, duk abin da za a iya yi na bin hanyoyi domin ganin samun mafita a cikin wannan lamari ana kan yi. Tuntuɓa ne da waɗanda ake ganin sun isa, waɗanda ake ganin su ne suke da hannu a cikin me ya dace a yi, ya ya kamata a yi, duk ana kan yin wannan. To amma akwai kiraye-kiraye da yawa daga 'yan uwa waɗanda na ga har yanzu waɗansu ba su tattauna su da wani hujja mai ƙarfi ba. Shi ya sanya na zaɓi in ɗan yi wannan tsokacin. To amma da farko ina so zan fara faɗar menene matsayarmu akan wannan abu. Matsayarmu ita ce matsayar shugabanninmu. Duk wanda yake bin social media ya ga shugabanninmu da yawa sun yi magana. Misali, Maulana Al-Khalifa Sheikh Ali Sheikh Ahmad Abdul Fati, wato Khalifa Baba Ali dan Maulana Musa Abdul Fati, yayi maganganu masu nauyi ƙwarai. Sannan akwai maganar da ta taɓa ni ƙwarai, ta burge ni matuƙa, kuma duk abin da ya fito a wannan maganar, to wallahi ina kan shi 100%. Shine maganar da Maulana Sheikh Abdullahi Suru ya yi, limamin Ɗantata da ke Abuja. Wannan maganganun na Sheikh Muhammad Abdullahi Suru Khalifa, duk wanda bai ji su ba ya kamata ya ji su. Duk abin da ya faɗa, ba shi ba, shi ne matsayar mu duka. Ba magana yayi da yawun shi shi kaɗai ba, magana yayi da yawun mu mu duka. Saboda haka waɗanda suke da hannu a cikin wannan ya kamata su je su ji mi Sheikh Muhammad Abdullahi Suru, limamin masallacin Ɗantata da ke Abuja, ya faɗa ba. Sannan an ji maganganun majalisar shura, musamman shehi shehi lokacin da suka zo Zaria a jiya kenan, yayi maganganu. To wannan kenan. Idan ka koma ɓangaren matasan malamai, duk sun yi magana. To ina so in faɗa mana wani abu guda biyu. Matsayar shugabanninmu ita ce ba mu yadda da ganin cewa mun zura ido Khalifa Sheikh Sani Abdulkadir ya ci gaba da zama a inda yake zaune a matsayin shi na innocent. Wannan shine matsayin shugabanninmu. Maulana Khalifa Baba Ali da Maulana Sheikh Muhammad Abdullahi Suru da Maulana Shehi Shehi da su Khalifa Alhaji Ibrahim da dukkan su sun yi maganganu. Na biyu, matsayar mu mu matasa, wanda muna magana da yawun mu mu duka, wallahi na tabbata ba wanda ya saba da wannan abin da nake faɗa. Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Kuma duk wanda yake da hannu a cikin ya kamata ya yi alhurma domin ganin Khalifa Sani Abdulkadir ya fito ya ƙi yin alhurma, wallahi kar ya zaton shi ma ranar da yake neman wata alhurma zai zo mu saurare shi. Mu ma muna da tamu ranar, muna da tamu ranar tamu ta kanmu, muna da ta waɗanda muke gayawa su ji mu. Wallahi kar ku yi zaton cewa yanzu Za mu nemi ku barrantar da bari'i wanda ba ya da laifin komai, amma kuna da damar da za ku yi wannan, kun kiya, ku ce wai wata doka kuke jira ko wani abu na maganar ƙarya kawai. Muna gaya muku, wallahi mu ma za ku zo ku same mu. Ba maganar siyasa ake ba, to za ku gani. Muna yawan faɗa muku, 'yan siyasa kuna da shekara 4 lafiyayya, amma mu muna da awa 12, wanda wannan awa 12 zai iya canza muku lissafin shekara 4 gabaki ɗaya. Mu gwada mu gani. Ɗaya kenan. Bayan addu'o'i da shugabanninmu suka bayar, muna nan mun tsaya muna yi. Muna tabbatar muku da cewa da ƙarfin Allah, da ƙarfin ikon Allah, da alhurman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku gani abin da yake faruwa. Abu na gaba da zan faɗa, duk wanda yake zaton muna wannan magana akan khalifa ko dan ta'assubanci, yana batijjani muna tijjanawa, yayi kuskure. Ni in akan kaina kuma ina faɗa muku yadda nake ɗin nan, haka duk jagororin mu suke. Da za a bincika wannan lamarin a iske cewa halifa yana da wani abu na rashin gaskiya a cikin wannan matsalar, wallahi duk za mu fito mu ce doka ta aiki akan shi. Mu abin da muka sani shine, in dai har wani na wani wuri zai zama kubutacce marashin laifi, idan aka kama shi da zargi mu ce ba a mara adalci ba, to dan me kuma namu na gida za mu ji kunyar an yi masa rashin adalci mu kasa fitowa mu faɗa? Saboda haka mu muna magana akan cewa khalifa, abin da duk ake tunani, wallahi an kama shi ba bisa haƙƙi ba ne. Wallahi ina rantsuwa, an kama khalifa ba bisa haƙƙi ba ne. Saboda haka muna faɗa ne a matsayin wanda aka zalunta ne, muke ƙoƙarin mu tsaya a bayan shi sai mun ga wannan zaluncin ya kawar. Sannan waɗanda suke yin zaluncin mu tsaya a gaban su gaba da gaba mu gaya musu ba mu yarda da zalunci ba. Wannan shine abu na farko. A wannan shine matsayar mu. Saboda haka muna gaya wa duk wanda yake da hannu a cikin wannan harkar ya sani, in yau yana ga ba mu da daraja, akwai wani awa 12 mai tsada a hannunmu, kuma bai isa ya hana mu wannan awa 12 ba, matuƙar Allah ya ba mu aran rayuwa. Kuma za mu nuna masa cewa awa 12 nan a wurinmu suna da daraja, mun san ciwon kanmu, mun san abin da muke yi, a zuba a gani. Abu na gaba da zan magana akai shine wani hali halifa ke ciki. Halifa yana hannun jami'an tsaro. Abin da suke faɗa mana, yana cikin aminci, yana cikin kulawa cikakkiya. Wannan shine abin da suke faɗa, ko da yake sun ƙi su ba da dama a je a gani shin da gaske abin da suka faɗa haka ne. Saboda haka duk abin da muka faɗa na cewa halin da halifa ke ciki, gwargwadon abin da suka ba mu labari ne, domin ba su bar kowa ya je ba. Saboda haka idan mun gaskata su, za mu ce halifa yana zaune cikin aminci. To amma dai kun san duk amincin da zaka ba babban mutum kamar khalifa bai kai kamar ka maido cikin zawuyan shi, cikin almajiran shi ba. Saboda haka in duk duniya kayan alatin duniya zaka haɗa masa a ɗakin da yake, ka hana masa yancin haɗuwa da almajiran shi da fitowa zawuyar shi da ba da karatu a cikin mako, babu ranar da khalifa ba karantarwa yake yi ba. Kun cuce shi, kun cuci al'umma. Saboda haka, amma duk da haka, tunda sun ce mana yana nan cikin aminci da kulawa, to za mu gaya muku abin da suka faɗa cewa yana cikin aminci da kulawa. Abu na gaba shine ana kan tattaunawa. Duk da ni ina ganin wannan, to amma duk zan tsaya haka kawai, ana kan tattaunawa. A sati ɗaya da ya wuce, Lahadi da ta wuce, an yi magana da wani babba a cikin ƙasar nan wanda kuma suna da hannu a harkar tsaro. Ya ce ba zai iya sa baki wa sojojin da suke tuhuman khalifa ba, ya ce musu ku sake shi, saboda wai a faɗar shi tuhumar da ake, duk abin da ya shafi alakan juyin mulki abu ne mai ƙarfin da ba kowa zai shiga ba. Sai ce amma ya yi alkawari zai sa sojojin nan su kai shi kotu. Idan suka kai shi kotu, alkali ya yi bincike, ya tabbatar da laifi ko rashin laifi, ya ba da belin khalifa, a ci gaba da shari'a. Yau sati guda ba su kai shi kotu ba. Litinin ta zo mun zira ido, Talata ta wuce, Laraba ta wuce, Alhamis ta wuce, Juma'a ta wuce. Saboda haka su da suka ce za su kai shi kotu a cikin daga rana ya ce da wannan babban ya faɗa zuwa yau ba mu ga komai ba. To mataki na gaban mu kuma ta ɓangaren mu, lauyoyin mu suna tattaunawa da shugabannin mu, in su ba za su je kotun ba, mu za mu je kotu. Saboda haka wannan shine halin da ake ciki. Sun yi alkawari, yana maimaita wani babban mutum a ƙasar nan wanda su suke da hannu a wannan harkar ta tsaro, ya ce ba zai iya cewa sojoji su sake shi ba, amma zai iya cewa sojoji su kai shi kotu. To mu ba mu ga sun kai shi kotu ba. Saboda haka mu din ma ai muna da haƙƙin mu ko mu je kotun. Saboda haka ta yiwu in dole ta kama za a je kotu, ko su su je, in kuma za su yi jinkiri, mu lauyoyinmu za su je kotu. Saboda haka da akalla ga al'umma kar su ga an yi shiru, ana kan abin da za a iya yi. Abu na gaba mafi muhimmanci, wai shin Menene gaskiyar abin da ya shiga account ɗin Khalifa? Ana ta rumors, wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Iyalin Khalifa sun tabbatar da cewa 2 million, naira miliyan 2. Duk da an samu wani tiƙeƙen maƙaryaci da sunan da'awa da wani mugun azzalumi da sunan shi ɗan jarida ne, media, sun yi magana. Zan yi magana akan abin da suka faɗa, amma suna cewa wani ya ce 1 billion ne, wani ma saboda shi mahaukaci ne da kiki ya ce wai 8 billion. Zan magana akan waɗannan. To amma me actual gaskiyar abin da shiga account ɗin Khalifa? Naira miliyan 2 ita ta shiga account ɗin Khalifa. Kuma wannan naira miliyan 2 an sanya wa Khalifa ita ranar 23 ga watan Satumban nan da ya wuce, 2025. An tura masa wannan kuɗin ta account ɗin wani kamfani mai suna A&A Express Link Concept. Su suka tura wannan kuɗin, su ake tuhuma. Naira miliyan 2 ranar 23 ga watan tara an tura a account ɗin Khalifa na Jaiz Bank mai ɗauke da sunan Sani Abdulkadir. Ba sai na faɗi account number ba. A cikin wannan account number aka sa wannan miliyan 2. Kafin wannan miliyan 2 ta shiga da kwana 2, akwai transaction da ya shiga account ɗin Khalifa na naira 500,000. Wato bayan nan da kwana 2 miliyan 2 ta shiga daga wancan mutumin da ake zargi. Kafin nan daman, kafin wannan 21 ga wata, rabban account ɗin na Khalifa da ya ga bakon kuɗi tun ranar 15 ga watan tara, wanda kuma wannan kuɗi ne daga ɗan shi na cikin shi Idris. Sai dai Idris shi ya tura wa Khalifa wannan kuɗin, ba sai na faɗi namban kuɗin ba. Amma tun 15 ga wata account ɗin Khalifa bai ƙara ganin kuɗi ba sai 21 ga wata. Daga nan bai ƙara ganin kuɗi ba sai 23 ga wata da aka tura wannan miliyan 2 ɗin da ta zama musiba. Allah Ubangiji ya yi mana. Bayan da aka tura wannan kuɗin 23 ga wata, wannan account ɗin na Khalifa bai ƙara ganin kuɗi ba sai ranar 27, ɗan shi Idris again ya ƙara tura masa 50,000 daga account ɗin shi. Daga nan bai ƙara ganin kuɗi ba wannan account ɗin sai da aka yi kusan kwana 11, 8 ga watan Oktoba, naira 5,000 ta kuma sake shiga wannan account ɗin na Khalifa daga wani mutum Abdulrahman Ma'aji Aliyu. Daga nan bai ƙara ganin kuɗi ba sai washe gari again ɗan shi ya sanya masa wani amount na kuɗi 190,000. Na bayan nan 11 ga wata wani mutum ya sanya masa 2,100, naira 2,100. Ka ji dan Allah wannan account ɗin, transaction 2,000, 5,000, 100,000, 50,000, shine za a ce an sanya ma 1 billion saboda ku mahaukata ne? Shine za a ce an sanya wa 8 billion? Gaba ɗaya account ɗin Khalifa ba abin da ya kai 50 million a ciki, babu. So da haka waɗannan ina gaya muku da yaƙini, wannan shine transaction. Na gaya muku transaction tun daga 15 ga wata har 11 ga wata, ma'ana transaction a tsawon wata guda. A tsawon wata guda an yi transaction na kuɗi an sanya account ɗin Khalifa sau bakwai. Wata guda cir so bakwai wannan account ɗin ya ga kuɗi. In ka cire wannan naira miliyan 2 da ta zama musiba, ba bai ga kuɗin da ya kai, in ka tara duk transaction ɗin gaba ɗaya, bai wuce naira miliyan 1.5 ba a cikin wata guda Khalifa. Amma saboda ku azzalumai ne, kuna magana wani 8 billion, 1 billion. So da haka wannan shine gaskiyar realitin abin da ya faru. Naira miliyan 2, naira miliyan 2 ita ce abin ta shiga account ɗin Khalifa. Amma aka samu wani malami azzalumi maƙaryaci ya fito yana wai an tura 1 billion. To ni kiran da zan yi ga shi wannan azzalumin malami mai cewa an tura 1 billion, na farko ka ji tsoron Allah. Ƙarya ba sifar malamai bace, sifar munafukai ce. Ba inda Allah ya sifanta malami da ƙarya. Inda Allah ya sifanta malami da ƙarya babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta munafukai ne da ƙarya. So da haka kana da sifa ɗaya cikin uku na munafukai, ya kai sulusun munafiki. In ban ce maka munafiki full ba, to kai sulusun munafiki ne. Kayi ƙarya ka ce kuma da sunan da'awa akan mumbari. Yanzu waɗannan mutanen su ne za su zame muku masu da'awa? Maƙaryata, maƙaryata. Abu na biyu, idan aka koma sunna, ka koma ka tambayi malaman hadisi ya suka ruwaito mana sunna. Duk mutumin da suka same shi maƙaryaci, shi suke ce almuttaham bil kazib. Ya iya wani ƙarya, to wannan suna tuhumar shi zai iya wa annabi ƙarya. Duk abin da ya ruwaito, to wannan hadisin nashi ba ansa. Kuma abin da zai baka mamaki, hadisi da'ifi yana yuyuwa idan ɗuruk nashi suka yawaita, Su tada ko maɗashi ya koma hasanin ligairihi, amma banda hadisin maƙaryaci. Idan maƙaryaci ɗaya yo riwaya, wannan yana gaya muku ilimin hadisi kenan. In maƙaryaci ɗaya yo riwaya, sai aka samu wani maƙaryaci ɗan uwan shi ya sake maimaita irin wannan riwaya, sai aka ƙara samu wani, in sun kai su 100 maƙaryata irin shi, to in sun kai su 100 har yanzu hadisin yana na da'ifin shi. Ba a taɓa da komaɗar hadisi da'ifi da ruwaya maƙaryaci ba in sun kai 100. Ashe wannan malamin da sunan da'awa a musulunci, annabi ya ce masa munafiki, shi sulusun munafiki ne. Sannan a ƙa'idar malaman addini duk abin da ya faɗa ba sa yadda. Kuma wai shine malamin ku, wai shine mai da'awa, azzalumai. Ai 1 biliyan ne aka tura ya raba wa bokaye. Kaji mahaukaci, kaji mahaukaci. Sai kuma wancan shi ruɗaɗɗen ɗan American nan, ɗan Ghana, korarre, ɗan cirani, shi ma ya fito a wani shafin Facebook ɗin shi, malalaci azzalimi, yana wai sun samu reliable source, 8 billion ne daidai da wai 500,000 an wane ne dala. Kai mahaukacin ina ne kai? Ya kamata ka san jarida ba hauka bace. To da kai wannan ɗan jaridar, da kai wannan malamin sulusun munafiki, muna masu muku bushara, ku shirya tattara hujjoji da za ku kaddamar wa alƙali, ko dai a ga 1 biliyan account ɗin khalifa ta shigo da sunan za a yi juyin mulki. Sannan shi wancan malamin da yake magana yayi shi wanda zai yi juyin mulki ya turo wa khalifa biliyan 1 a tara bokaye. To idan ka zo da transaction ɗin 1 biliyan account ɗin khalifa, ko na dala ko na naira, sai kuma ka zo da voice ɗin da shi wancan sojan ya ce tara mun bokaye a yi musu, a yi mana addu'a, a yi mana tsafi, za mu yi juyin mulki, sai ka zo da wannan voice ɗin, ko ka zo da shi a rubuce, ko ka zo da shi a voice. In ba haka ba, ala la'anatullahi alal kazibin. Sannan kuma hukuncin kotu sai ya kama ka. Ba za mu bar wannan ba, kuma insha Allah za mu ci gaba da magana da iyalan halifa da lauyoyi sai an gurfanar da kai gaban shari'a. Kai kuma wancan dan ciranin nan da ke America, dan Ghana da ya gudu ciranin America ya lalace, mutane sun tafi cirani sun zama mutanen kirki suna taimakon addini, shi ya lalace ya tafi cirani ya kare a tsiya. Kai ma za mu ga matakin da ya fi dacewa da kai, amma ba za mu bari ba. Mataki na doka, mataki na shari'a, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Abu na kusan ƙarshe shine ina nanata matsayarmu. Matsayarmu shine matuƙar waɗannan hukumomin za su ci gaba da tsare khalifa a bisa rashin adalci, domin abin da an yi ta faɗa ne. Wasu daga cikin malaman izala, Allah ya saka musu da alkhairi, sun fito sun yi adalci, sun kuma yi kira ga gwamnati cewa abin da aka yi wa khalifa zalunci ne. Gaskiya mun yaba musu ƙwarin gaske, kuma sun yi wajibinsu. Amma duk da haka za mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, amma sun yi wajibinsu kuma sun nuna suna da hankali, domin abin da aka yi aka taɓa khalifa ɗin nan ba malamin da zai tsira. Dan ko ni Munir da nake magana, ba mutumin da zai kira ni alga ta malam in ce na amuran kai daɗe, wallahi muna da wasu 'yan bukatu ne a taya mu da addu'a, in ce to masha Allahu, amma sai ka gaya mun ya sunan buƙatar. Duk ban saba haka ba, ko da yake in ta kama nan gaba mu fara sai mu fara. Na biyu, an ƙare cewa alaga ta malam a turo account number, wallahi zan tura yanzu. In yanzu ka kira ni kace in ma addu'a a turo account number, wallahi zan tura, ba wani biye biye, ina ruwana. Addu'a kace in maka, kuma a yi addu'a a ba da ɗan abin sadaka a musulunci ma akwai shi. In ba ku yi karatu ba, ku je ku tambayi hadisin nan na sariyar da manzon Allah ya tura, suka je bayan gari suka sauka a kusa da ƙauyen wasu kafirai. Da daddare abin sara ya sari sarkin gari, ko kunama ko maciji. Suka zo suna neman magani wurin waɗannan sahabban, suka ce eh muna da abin da an yi zai warke, amma me za ku ba mu? Sai da aka ciniki, suka ba da ɗan abin sadaka na garken tumaki, aka kawo musu, suka yi masa addu'a da Fatiha. Algata malam, aka kuma tafi. Annabi Musa an zo an ce ga abin da ya faru, an kashe wani, ka gaya mana waye kashe. Sai ce to ku kawo saniya a yanka. Saboda ka algata malam, ba wani wanda ya isa ya hana mu mashi kuɗin addu'a, sai dai in ba su zo ba. To abin da aka wa halifa, an kirawo shi, muna da 'yan bukatu a taya mu da addu'a. Halifa ce to a turo account number. Kai ba za ka tura ba? Duk turawa muke yi, ba fa malamin da baya tura wannan fa. To in saboda Allah ku mahaukatan ina ne da kuke zaton sojan da zai yi juyin mulki shi zai bugo waya a waya ya ce halifa, halifa ce na Muna shirin zamu wa gwamnati juyin mulki, kai muke so ka mana addu'a, turo akan mu tura maka kuɗi. Kai ka taɓa gani ko a ƙasar mahaukata, balle a ƙasar masu hankali Najeriya? Kai ka taɓa gani? So da haka matsayar mu shine abin da aka yi wa Halifa zalunci ne. Abin da ya faru da Halifa, mutum ne ya ce a yi masa addu'a, Halifa ce to za mu taya ka da addu'a kawai. Kuma mu malaman mu koyaushe zaka ji muna Allah, duk wanda yake da wata buƙata wadda a cikinta babu saban Allah, babu yanke zumunta, Allah ka biya masa. Mu ko addu'a muna yi, za mu yi sai mun sa sharɗi. Muna sanya saboda mun san akwai wanda suke zuwa su sanya mu addu'a ba tare da mun san mummunan nufin da ke ciki ba. To sai mu wa Allah sharɗi, wannan bukatun da ba a gaya mana ko menene ba, Allah ya san su. In akwai cutuwa a cikin wannan bukatun, kar Allah biya, amma in babu cutuwa to Allah biya. Saboda haka wannan shi ma sako ne. Duk wanda zai kira mu ya ce mai masa addu'a, sai ya kunshe mugun abu a zuciyan shi ya ba mu kuɗi ya ce mai addu'a, kar ya ɗauka ya ci banza. Bai ci banza ba, dan in za mu yi addu'a sai mu wa Allah sharɗi. Wannan ma wanda bai gaya mana buƙatar ba, amma Allah kai kafi mu sanin buƙatar. In babu cuta a cikin buƙatar, ka biya. Haka muke addu'ar mu. Saboda haka mun barranta har a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To matsayar mu shine waɗannan gwamnati da kuka kama Halifa, bari in muku da Hausa, in muku gwari gwari, billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye muke mu anshi bakuncin kowane ɗan adawa a ƙasar nan in dai za ku ci gaba da zaluntar mu. Kun san dai gudunmuwar da malaman mu suka baku a cikin siyasa. Dukkan mun nan ba wanda bai ba da gudunmuwa a cikin siyasan ku ba, in ma a ɓoye, in ma a bayyane. Ko babu laifi ni yanzu a matsayina na Munir in ce wane zan yi, babu laifi. Wanda na ga muna tare da shi cikin ƴan uwa in ce masa muna neman alhurma kai ne, babu laifi. Ina da wannan yancin na ɗan ƙasa, ba wanda ya haramta muni. To mun yi ku, amma yin naku amfanin me mana? To yadda muka yi ku yanzu haka za mu je mu anshi bakuncin ƴan adawa, mu zo mu zabga musu ƙuri'u su kada ku, mu koma gefe mu muku dariya, mu ce in kun isa ku zo ku kama mana shehi yanzu. Kuna can gida kuma kuna ta kanku. Ya ishe ku dai, ya ishe ku dai. Yanzu a daidai gabar nan wani wanda sai da ya riƙe mukamin da daga shugaban ƙasa sai shi a ƙarfin iko, ko da a rubuce ba shine mai wannan ƙarfin ba, amma a cikin gwamnatin sai da ya zama yadda ake tsoron shugaban ƙasa haka ake tsoron shi. Kwanan shi nawa a gidan yari a kulle da shi da matar shi da ɗan shi? Sun gama karyawa ba gaba a baya, haka suke kama mutane suna kullewa. Yau shi aka kawo aka kama aka kulle. Algata malam, to za mu maida ku gida, mu rungumi ƴan adawa, mu rabka musu ƙuri'u, su rabka ku da ƙasa, mu maida ku gida, ko mu ce Allah sa su kamo ku kuma. Wannan shine gaskiyar lamari. Tunda Allah ya ba mu awa 12 mai tsada a duk shekara 4, to ku shirya ya za ku amfana da wannan awa 12 namu. Za ku yi abin da ya wajaba ko kuma za ku tsaya mu yi abin da ya wajaba? Allah tabaraka wa ta'ala ya ba Khalifa mafita. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana wannan damuwa. Kar Allah ya ƙara jarautar kowane malami da irin wannan musiba. Kuma muna gaya muku, wannan abun ba zai hana in an roƙe mu addu'a mu ce za mu yi ba, kuma an ce mu tura account za mu tura. Wallahi ba abin da zai hana mu yi. Za mu yi ta addu'a, Allah ci gaba da kare mu kawai, ya ci gaba da tsare mu irin wannan mummunan kaddara. Allah ya yaye mu, ya yaye mana, ya yaye wa dukkan ƴan uwanmu da masoyan mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.